Mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Autar Soyayya, wanda a cikin shirin namu muke kawo muku Hausa novels. Idan ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Kura da Fatar Akuya, inda ake ta fafatawa tsakanin Aliya da iyalansu, ga kuma ɓangaren Alina wadda aka sanar cewa an kashe ta, ta sha alwashin sai ta ga wanda ya ajiye ta. A yayin da Asiya kuma take ta shiga tsaka mai wuya tsakaninta da mijin yayarta. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a episode ɗin nan. Ganin Granny ta yi ta fito fuskarta ba walwala, ba sai an faɗa mata ba, ta san Ayyan ɗinta ya sha faɗa. "Poor Ayyan," ta faɗa a ranta, me ta tuno? Oho, sai na ji ta ce ba poor ba ne, ya cancanci abin da ya yi, ya bar ni a cikin duhu, mayaudari kawai. Riƙe bakinta ta yi jin statement ɗinta na ƙarshe, amma me yasa zan ce mai mayaudari? Dama bai ce yana so na ba, ni ma haka. Kawai dai mu abokai ne. Sai dai ba ta da amsar da ta yi ma kanta. "'Yan lele na, kin tashi?" Granny ta faɗa sanda ta shigo ɗakin. "Ina fata kin tashi lafiya, ba inda ke damun ki ko?" Granny ta faɗa tana tattaɓa goshinta. "No Granny, jikina da sauƙi." Ajiyar zuciya Granny ta yi. "Granny, an yi baƙo ne?" Kallonta Granny ta yi tare da girgiza kai. "A'a 'yar lele na, ba wani wanda ya zo gidan nan. Yauwa DJ, maza ki kawo min faten nan da na sa ki yi ma 'yan mata na, saboda na san favourite ɗinta ne." Murmushi Aliya ta yi tare da amsawa da eh, don ta san Granny ba za ta so maganar Ayyan ba a yanzu, amma ba ta son ɓata mata rai. Kwana 2 kenan da faruwar lamarin, duk Asiya ta sauya ta lalace, tunani ke yawo da zuciyarta. "Ke Asiya, ina kuɗina da na ajiye a ɗaki saman wardrobe?" Ba Asiya kaɗai ba, hatta Yaya Aisha abin ya ɓata mata rai kuma ya bata mamaki. "Baban Salim, wane kuɗi ka ajiye?" Cikin ɓacin rai yake nuna Asiya. "Ki tambaye ta, na ajiye kuɗi 2,000 amma ban gansu ba. Kuma da na fita kin aike ta ɗazu, na ganta da yara suna ta ciye-ciye." "Inna lillahi Baban Salim, ka san me kake shirin ɗaura ma Asiya kuwa?" Kaɗa kai ya yi, "Ina zan sani, ni dai kuɗina za ta fiddo min da shi. Kawai wannan can ta matse mata." Kallonsa Yaya Aisha ta yi cike da mamaki kamar ba mijinta ba da ta sani. "Wallahi kaf gidanmu ba ɓarawo ba mai sata ciki kaf a zuri'armu." Kallonta ya yi cikin ɓacin rai. "To ni ma kin san nawa ma haka, kila ita tsintacciyar akwai a nata jinin." Maganar ce ta zo ma Asiya a bazata, me yake nufi da tsintacciya? Waye tsintacce? Ta tambayi kanta. Ganin Baban Salim yana so ya tona abin da aka jima da binnewa ya sa Yaya Aisha ta ce, "To kar ka damu, ni zan biya ka kuɗinka, ko da nawa ne shi kenan." Kallon ta yayi still rai a ɓace. "Kina goyon bayan ta ci gaba kenan?" ya faɗa yana kallon Yaya Aisha. "Kwa ji da shi, ni na fita. A dawo lafiya," ta masa ya fice tare da hararar Asiya. "Wallahi tallahi ya Aisha, ban ɗau kuɗinsa ba. Allah kuwa," ta faɗa idonta na fitar da hawaye. "Yi shiru Asiya, wallahi na sani. Ba halinmu ba ne sam, sata ba gidanmu ba. Sai dai ko ya zubar kila, ki yi haƙuri, kila kansa ya ɗau zafi ne." "To shi kenan, amma ya Aisha, me yake nufi da tsintacciyar mage?" Shi baya nufin komai, kul na ƙara ji kin ambata wannan kalmar. Kawai ba komai ba ne. Ba don ta so ba ta yarda da maganar ‘yar uwar tata. "Yau fa wallahi ba zan ci komai ba Salma, sai na ga oganku. Kin ji na rantse." Alina ta faɗa tana kallon Salma. Tab, babban magana. Ai oga ya ji kansa bai zo gidan nan ba ya daɗe. Ba kuma na jin zai zo. Tashi Alina ta yi, in dai kamar yadda kuke faɗa yana da tausayi haka ne, ba abin da zai hana shi zuwa. "Wow!" Murmushi Salma ta yi, "Wow to your confident, bari mu gani to in zai zo yau." Ita ma Alina murmushi ta yi. Salma tashi ta yi ta kwasa abincin na breakfast ɗin ta wuce da shi ta bar ɗakin. Kicin ta nufa da shi direct ta ajiye, sam bata kula da mutum ba, ta ji an daka mata duka a ɗuwawu. Juyawa ta yi a ɗan tsorace suka haɗa ido, ganin waye ya sa ta saki murmushi. "So kai ne, me kake a kicin ne?" Murmushi ya yi tare da sosa kai, "Na zo a san min abin da aka san ma Oga Daniel ranar." Kallon da take masa sama da ƙasa ya sa ya ji a jikinsa ya mutu. "Meye ya baka ƙwarin gwiwa cewan za ka samu kai ma ka shiga?"
Murmushi ya yi, saboda yadda kike kallo na ko da yaushe na san kina buƙata ta, kuma ba macen da za ta ganni ta ƙi kulawa da ni. Wata shegiyar dariya Salma ta sa, really kana zaton ba zan iya ƙin amincewa da kai ba? Ɗaga mata gira ya yi tare da manna ta jikinsa, kallon juna suka tsaya suna yi, ƙarshe ta kai bakinta nasa. Ta fara birkita mai ƙwaƙwalwa sosai, ya fara gurnani tare da ƙara kamo ta. Sai da ta san ya shiga hannu ta ture shi da ƙarfin tsiya ta ce mishi, kai dakata, ta faɗa da ƙarfi. Me ya faruwa kicin ɗin nan ke da waye? Daniel da ke falo ya faɗa da ƙarfi, dole AK ya sake ta. Murmushi ta yi sanda za ta fita daga kicin ɗin, ta kalle sa ta ce mishi, ba zan iya ƙin amincewa da kai ba ko? To ka ci gaba da gwadawa. Tana kaiwa nan ta sa kai. Dukan hannunsa ya cikin jin zafin abin da Salma ta yi masa. Ta ci abinci kuwa? Daniel ya tambaye ta sanda ta shiga falon. Girgiza kai ta yi ta ce, gaskiya bata ci ba, tana da taurin kai. Wallahi na yi na yi ta ci, ta ce sam sai ta ga oganmu. Barta za ta ci in ta ji yunwa, don bana tunanin zai zo nan kusa, amma zan kira sa na sanar mai. No oga, kar ka kira sa, ka share kawai, in ta ji yunwa za ta ci. Sam kenan ya faɗa sanda ya shigo cikin gidan. Sam, ina ka shiga? Kusan kwana 2 kenan baka nan. Anya lafiyar ka ƙalau kuwa? Murmushi Sam ya tare da ciza leɓe. Kar ka damu, zan faɗa maka anjima, na san za ka yi farin ciki. Ina AK? Gani, ya amsa sanda ya fito hanyar kicin. Daniel ya kalla Salma. Juyawa ta yi sumi-sumi ta koma ɗaki, don sarai ta san ya fahimci ihun me ta yi a kicin. Nan suka ci gaba da hirarsu, kowa ya share. Wayyo! Ihun da ta yi kenan tare da rufe kunnuwanta da idanunta. Ihun da ya Aisha ta ji ne ya sa ta fito ɗakinsu a ɗan guje, a tsorace ta tura ƙofar ɗakin da Asiya take. Amma gam ta ji ta rufe, sai surutun Asiya da take ji, Umma ki taimake ni, zai kashe ni, surutai take tana ihu sosai. Lafiya? Ya fito da sauri, ya Aisha ta kalle shi cikin damuwa. Asiya ce na ji ihunta, gashi ta rufe ƙofar ta ciki. Kallon ƙofar ya yi tare da yin murmushi ta gefe. Bari na gwada ko zan iya ɓalle ta. Baya ya dawo ya bugi ƙofar. Haka ya yi sai da ya yi na huɗu kafin ƙofar ta buɗe. Asiya, me ya faru? Ya Aisha ta faɗa sanda ta ƙarasa ɗakin da gudu. Ɗago Asiya ta yi, ta yi jagab da gumi, amma me ture ta Asiya take cike da tsoro. Har a lokacin idonta a rufe yake. Asiya ki tsaya, yayarki ce, ta faɗa tana kuka ganin yadda ‘yar uwar ke cikin wani hali. Matsa Aisha, sake ta, ya faɗa sanda ya sa hannu ya jawo Asiya wacce daidai ta buɗe idanunta. Idanunsu ne suka haɗe sanda yake riƙe ta cikin sauri da tsoro ta shige jikinsa. Shiru ta yi a wannan lokacin sai ajiyar zuciya da take cike da mamaki ya Aisha ke kallon su. Mamakin ta bai wuce yadda aka yi har ta ƙi ta, amma sai baban Salim ba. Aisha, yi maza ki je ki ɗauko ruwa. Jikinta a sanyaye ta tashi ta fita zuwa ɗauko ruwan. Gogon kuwa jin Asiya jikinsa tuni yake shafa gashinta yana lumshe ido. Ya isa baby na, you are safe, abin da yake faɗa kenan kamar mai raɗi yana shafa gashinta. Jin motsin Aisha ya sa ya yi sauri ya sake ta ya kwantar da ita. Ba komai Asiya, ni da ‘yar uwarki muna nan, ba abin da zai faru, kin ji? Ya faɗa kamar gaske ta ji me ya faɗa, hakan ya kwantar ma ya Aisha da hankali. Ta shigo, ganin Asiya kwance ya sa ta yi murmushi. Ina ga fa mafarki ne. Girgiza kai yayi, ba shakka. Ba ta ruwan ta sha, ki lallaɓa ta ta samu ta koma bacci, ya faɗa cikin dakakkiyar murya ya fice ɗakin. Asiya ba mm ba mm sam bata ce komai ba, haka suka yi kwanan nan. Ko da suka tashi da safe Asiya ta manta an yi sam bare wani mafarki, duk yadda ya Aisha ta so ta tambaye ta hakan bai samu ba. Kamar kullum yau ma baban Salim ne ya sauke ta a makaranta, sai dai yau 500 ya bata kuɗin break. Ta yi mamaki, juyawa ya ya tafi, tana mai godiya ta wuce ciki abinta, shi ma ya kama nasa hanyar. Malam Haruna kenan, daga ina kake ne? Kallonsa baban Salim ya yi cikin jin haushi. Me yasa baka ji ne Kabir? Na sha faɗa maka ka daina ɓata min suna kana kira na wani Haruna. In za ka kira ni Harun fine, ko ka yi shiru. Dariya wanda ya kira Kabir ɗin ya yi, to na ji, a yi haƙuri, me labari to? Murmushi baban Salim ya yi, kai dai bari. Aikin nan ya yi kyau fa, amma akwai ‘yar matsala. Matsawa kusa da shi Kabir ɗin ya yi, me kake nufi, wace matsala kuma?
Aisha, wallahi ita ce matsalar, ba za ta bani damar samun abin da nake so ba in har tana cikin hayyacinta. Dariya Kabir ya yi, wannan ai ƙaramar matsala ce, in dai kan wannan ne za mu koma gun malam anjima in mun tashi aiki. Amma Kabir, a matse nake fa. Dariya Kabir ya yi tare da kai mai dukan wasa. Wato dai kai yanzu ka haɗa biyu, ga matarka ga ƙanwa kuma ta hutu. Sam bai ji daɗin kalaman Kabir ba. Wallahi son Asiya nake kuma zan aure ta, ba lalata nake so da ita ba. Zan aure ta kwanan nan, ya faɗa. Kabir dai kaɗa kai ya yi. Mu je, yau akwai aiki fa sosai. Nan suka duƙa suka shige, kowa ya nasa ɓangaren. Shigowa gidan ta yi cikin ɓacin rai. Aliya, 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 duk gidan muryarta ce ta karaɗe ko'ina. Aliya da ke kwance cinyar Granny tashi ta cikin sauri. Lafiya Mommy ke min irin wannan kira? Kafin ta ƙarasa suka ji an buɗe ƙofar. Dan iskanci, so nawa zan gaya miki cewa ki daina barin ofis ba tare da kin faɗa min ba? Sosai take faɗa idonta ya rufe sosai, ko sanin da Granny ɗakin bata lura ba. Ya haƙuri ki saurare ni, Granny ta faɗa, sai a lokacin Mom ta gane tana gun. Mu je ɗakinki, Granny ta faɗa sanda ta tashi ta nufi Mom. Juyawa suka yi suka bar ɗakin. Aliya kuwa zama ta kan gado. Me yasa ta ɓata ranta haka? Kamar na kashe mutum, ta faɗa tana turo baki. Ko da yake haka take ko da yaushe. Amma dai ina matuƙar ƙaunar mamana. Ya kamata na je na bata haƙuri, ta faɗa, maimakon ta tashi sai ta koma ta kwanta. Ba yanzu ba, bari mu bari sai ta sauko, amma kuma me ya zafi, ta faɗa tare da gyara kwanciyarta. Maryam, me ya faru yau na ga duk kin shiga cikin wani yanayi na fushi, lafiya ofis? Shiru Momi ta kamar ba za ta yi magana ba. Hajiya, ofis akwai matsaloli sosai wanda na rasa yadda zan yi gyare su. Zancen da nake miki, muna ta samun matsala da masu hannun jarin kamfani ɗin, don sai cire hannu suke ciki. Girgiza kai Granny ta tana kare ma Mom kallo. Ya salam, ta faɗa da ɗan ƙarfi. To yanzu me kike gani kan lamarin? Ban san me yasa ba, har yanzu ina zargin ɗan uwanki, Hajiya Babba ta faɗa da confidence ɗinta. Ƙwarai kuwa, don na ga ɗan yana ta ƙoƙarin shige ma Aliya ɗazu ya bar gidan nan. Zaro ido Mom ta yi, amma Hajiya, ba mu da cikakken shaida har yanzu, ina ga zargi kawai muke yi. Shiru Hajiya Babba ta yi ta tashi. Na dai faɗa miki, ki yi ƙoƙari ki ɗau mataki tun lokaci bai ƙure miki ba. Tana kaiwa nan ta fice ɗakin. Tabbas Hajiya Babba na da gaskiya, ko da ban faɗa mata ba batun wani nata siyan shares a kamfani ba, na san yayana ne, ta faɗa cikin damuwa. Ina ga lokacin ganinsa ya yi yanzu, ta faɗa tana girgiza kai. Ayan, na ji labari ne abin da kai yau, wallahi kana son messing ɗin aikin nan ko? Kallonsa ya yi, Faruk kenan, ba za ka gane ba ne, wallahi sam ban son Aliya. Murmushi Faruk ya yi, dama ai ba a ce ka so ta ba, aiki ake so ka yi ka samo ko? Murmushi shi ma Ayyan ya yi, but sai dai yanayin jikinta na burge ni. I can say ina son shi. Kallonsa Faruk ya yi, kai sam baka da tsayayyen gu ko ka ce Alina. Shiru ya yi, bai san ma ya kira sunan ba, lokaci guda yanayin Ayyan ya sauya. Wallahi I really love Alina so much that ba za dai ka gane ba, I can't believe ta mutu. Tashi Faruk ya yi ya ɗau wayoyinsa ya fice. Ina za ka? Please ka jira ni. Ina tuni Faruk. Ina za ka? Please wait, ka jira ni mana. Ina tuni Faruk ya riga ya sa kai. Tafe yake amma somehow yake jin sa. Wani layi ya shiga na marasa ƙarfi. Wani gida na ga yayi parking, gidan dama gani ka san masu shi ba su da ƙarfi. Yaran da ke dakalin ƙofar ne suka yo kansa. Sannu da zuwa ya Faruk, da murmushi ya amsa musu tare da fido kuɗi yana raba musu. Suna ta murna, sam Faruk bai bi ta kansu ba. Ya shige zauren, ko da na gani da zai sada shi cikin gida sai kuma na ga wata ɗaki rufe da ‘yan kwaɗo. Ciro key ya yi ya buɗe ƙofar ya shiga, yana shiga wasu hotuna ne manne fal bangon ɗakin, wasu da uniform, wasu babu, amma wasu na ‘yar yarinya. Wasu budurwa na gani, amma kuma sai na gane cewa duka Alina ce jiki na gani. Zuwa ya gaban babban hoton ya tsaya. Ƙura ma hoton nata ya yi, idonsa na zubar ƙwalla, juyawa ya kan wani pic wanda na ga yarinya da bata wuce shekara 12 ba.
Shigowar da ya ji an yi ne ya sa ya share hawayensa masu ɗumi da ke zuba daga kumatunsa. Masu sauraron mu, duka-duka nan muka kawo muku ƙarshen wannan episode ɗin. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Ga Aliya can dai ta shiga tsaka mai wuya dangane da abin da ya faru da ita tsakaninta da Ayan. Ga Ayan kuma shi ma yana iƙirarin baya son Aliya, kawai dai aikin da aka sa shi ne. A ɓangaren kuma Faruk, wanda shi ne cikakken masoyin Alina, ga shi nan ya zo cike da ɗaki hotunanta ne ko'ina. Lallai wannan soyayya ba ta yau ba ce. Asiya kuma da take hannun yayar tata ta shiga tsaka mai wuya dangane da abin da ake mata. Ku kasance tare da mu don jin yadda za ta kaya sakamakon kamfanin su Aliya ya ɗauko rugujewa. Ya za a ƙare? Za a tunkari yayan mahaifiyar tata ne? Ko kuma shi ɓangaren mijin na yaya Aisha akan Asiya zai samu nasara in ya koma gun malaminsa akan buƙatunsa a kanta? Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da mu.